Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. A kullum sababbin fuskoki na 'yan mata su suke tururuwa wajen ganin sun shigo wannan masana'anta domin ba da gudunmuwarsu ta kowane ɓangare. Baƙuwarmu a wannan mako ɗaya daga cikin irin wannan sabon fuska ce, wadda a halin izuwa yanzu ta samu nasarar ba da gudunmuwa daidai iya gwargwado, kuma tana da burin kai ga gaci a nan da ɗan lokaci masu zuwa. Ku biyo mu domin ganin ko wace ce wannan baƙonmu a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure. Yau zauren namu ya yi babbar baƙuwa kamar yadda kuka gani. Baƙonmu ba ta bace illa Bilkisu Wada Shema. Bilkisu, barka da zuwa.
Yau barka da ya aiki.
Alhamdulillah, ya masana'antar shirya fina-finai?
To alhamdulillah.
Wace ce Bilkisu Shema?
To Bilkisu dai Shema ita ce bi Shema wadda aka kowa ya fi sani. To ita ce Bilkisu Wada Shema.
Wai na nufin kamar ina aka haifi Bilkisu, ya yanayin karatunta yake, a ina ta taso ta yarintarta da sauran abubuwa dai da ya jiɓanci rayuwa mu ji kafin a kawo ga inda ya kamata mu ce dakata mu ɗora miki wata tambayar tukunna.
Gaskiya haka ne. To ni dai Bilkisu Wada Shema na tashi ne a garin Dutsen Ma. Na yi primary school ɗina a Isa Kaita College of Education. Na zo na yi secondary school a Government Day Pilot Secondary School Dutsen Ma.
Masha Allah.
To shi ne dai cikin ikon Allah da na gama, Allah bai sa na ci gaba ba.
Ba ki ci gaba ba.
Eh.
To me janyo ba ki ci gaba ba? Ƙoƙarin ki fara harkar fina-finan ne ko kuma aure aka yi miki ko wani abu ne ya janyo?
A'a, mun samu matsalar exams. To kuma har gobe ma dai ina da burin in sake in ci gaba insha Allah.
A halin yanzu kin samu matsala da jarabawa.
Eh.
Kika ɗan jinkirta kuma kina so ki ci gaba ki ɗora nan gaba.
Eh, insha Allah ina da burin Insha Allah.
Insha Allah, in Allah ya yarda. To ya aka yi aka samu kai kuma a sana'ar shirya fim?
To ka san shi abin da kake so, wannan kake so ko kake sha'awa. To dama tun dai ina yarinya ina da ambition ɗin cewa in gani ma na zamo ɗaya daga cikin jarumai a duniya.
Kina da buri da mafarkin cewa kin zama ɗaya daga cikin fitattun jarumai.
Insha Allah.
Yanzu kin ɗau ɗan ba ga ƙoƙarin ki na cika wannan buri kenan.
In Allah ya yarda.
To tun kina ƴar ƙaramar da kika ɗau buri, ya aka yi kuma burin ya fara tafiya, ya me ya faru?
To tun da dai na sa abin a raina, ka san duk abin da ka sa ma ranka za ka yi? Kuma ka riga ka miƙa ma Allah al'amurorin shi, to zai taimaka ma.
Gaskiya ne.
Da kuma in kana ra'ayin abu, to da hanyar da za ka bi ka ga abin da kake so ka yi shi, to haka dai aka fara gradually gradually har dai muka kawo yanzu.
A hankali sannan a hankali.
Eh.
Anya kuma mai kallo ba zai iya cewa wannan buri da sha'awar da kike da shi na ƙoƙarin ki zama tauraruwa a fagen shirya fina-finai shi ija kika samu tangarɗa a karatunki ba? Jarabawa ba ta yi kyau ba?
A'a, wannan ba shi ba ne ba, karatu daban wannan daban.
To amma karatu yana so ko ka tattara hankali ka ba shi muhimmanci shi ma yanda zai ci gaba, ka ɗora a kan turbar da kake so ka ɗaura. Haka zalika ita ma harkar fim ɗin haka take buƙata.
Gaskiya haka ne. To kan masu kallo su ɗauka cewa dan ina da burin cewa in ga na zama babbar jaruma ko shi ne ya sa na samu matsalar jarabawa, a'a ba wannan ba ne.
Ba wannan ba ne.
Eh.
To shi kenan. To ya kika yi da mahaifanki tunda dai iyaye suna nan kuma ga maganar karatu, Abu kuma ga yanda ya kasance, kuma ga shi kuma kika juya harkar fina-finai. Ba ku samu ɗan tangarɗa da su ba na ganin cewa ga sabon abin da kika ɗauko?
Eh to, ai dole a samu saboda ni mace ce.
A'a, to don ke mace ce fa mazan su ba a samu?
Ba kamar da mata ba. Mu da za mu je gidan wasu. Eh, na yi facing problems da dama wurin iyayena, yayyena, abokan harka da haka mutanen gari gaba ɗaya. Kowa dai da abin da yake faɗa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma tun da na samu goyon baya daga wurin mahaifiyata, daga wurin yayyena, to kawai sai na samu ƙwarin gwiwa. Sun riga sun ga menene nake so, ina da ambition ɗin ga abin da nake so, shi yasa suka goya min baya, suka ce in haka yafi zama alkhairi, Allah ya tabbatas.
Akwai surutai da zaki ji ana ta yi a waje wanda baya cikin masana'antar cewa guri ne wanda yake tattare da mutane kala-kala, ana kaza, ana yin kaza, ana duk ke baki ji waɗannan zantuttuka da maganganun da ake ba kika faɗo ita wannan masana'anta?
Gaskiya na ji kauzance da dama saboda ni kaina ɗin ma ai an mani.
An miki cewar me?
Eh, shi irin maganganun da kake cewa kowa da abin da zai faɗa.
A wajen aka yi miki ko a cikin?
Duka, ba inda ba a yi min ba.
A'a.
Kowa da abin da yake faɗa, kowa da abin da yake cewa. Harkar fim ce an riga an fassara ta ta wasu hanyoyi da dama wanda kuma mutane ya kamata su gane cewa ba haka ba ne ba. Inda in har abin da mutane ke cewa haka ne, to ba za a riƙa samun mutane daga waje ba wanda suke ƙara shigowa.
Gaskiya.
Saboda duk abin mara kyau ana ƙoƙarin a bashi ba a ci gaba da yin shi ba. To ina son mutane su gane kullum cewa su daina jifa 'yan uwansu da kalma wata wadda suke faɗa duk wanda ya shiga fim ɗin kaza ne ai kaza kaza kaza. To wannan ba shi ba ne ba.
Da wane fim kika fara ne?
Eh, na fara da aikin Adamu Hassan Nagudu, ɗan saurayi.
Ɗan saurayi.
Eh.
Ke kuma 'yar budurwa kika fito ko me?
To, haka ne, 'yar budurwa na fito.
A ciki?
Eh.
Ta silarwa kika shigo? Ƙofa aka buɗe miki kika shigo ko kuma
Ta katanga na haura?
Eh.
Ƙofa aka buɗe min na shigo.
A can Katsina ko kuma a Kano?
A nan cikin garin Kano. Wanda ya man jagoranci na shigo wannan harkar fim har na kawo kamar yanzu shine Adamu Hassan Nagudu.
Adamu Hassan Nagudu.
Eh.
Jarumi mawaƙi.
Jarumi mawaƙi ɗan saurayi.
Ɗan saurayi kuma, ke kuma 'yar budurwa. Ko akwai wata alaƙa ne a tsakaninku?
A'a, kawai dai zaman mutunci ne, an daɗe tare ana ganin mutuncin juna kawai shine.
Eh, zaman mutuncin wani lokacin za ki ga akan fassara shi ta sigogi da dama ai.
In haka ne, amma ba irin wanda kake nufi ba.
Wanne ni nake nufi tunda ban furta wani abu ba tukunna ai.
To, ka yi magana ka ce eh zaman mutunci yakan, to abin da dai kake ni kawai ba shi ba ne. Irin ana mutunci, ana mutunta juna, an ya san iyayena, haka dai muna zumunci yau da kullum.
Eh. Masha Allahu. Shine kika fara shiri da shirin ɗan saurayi.
Ɗan saurayi.
Lokacin da aka sa miki kyamara na farko, yaya ƙwazonki ko ƙoƙarinki ko kuma nuna ganin cewa kin wanzar da abin da ake buƙata ya kasance a lokacin?
To gaskiya lokacin da na fara aikin ɗan saurayi har lokacin da aka ɗora min kyamara, ban samu wata matsala ba, ban yi fargaba ba. Sai aikina na biyu da na zo na yi shine na ɗan samu fargaba haka da abubuwa dai.
Me yasa kika samu fargaba shi a aiki na biyu? While na farko shi baki samu ba sai na biyu.
Eh. To lokacin gashi dai na riga na karɓi aikin mutane, gashi ban da lafiya, gashi kuma na zo na samu wasu sinasinai masu tsauri a ciki. To abin da ya sa kenan na zama
Sakamakon dai rashin lafiya ne ya sa baki iya gudanar da a rawar da aka baki ki taka yanda ya kamata ba.
Yawwa, eh, rashin lafiya. Eh.
Ya zuwa yanzu fina-finai nawa kika yi bayan ɗan saurayi idan za a iya cewa a lissafa su?
Eh to, fina-finan da na yi aƙalla za su kai guda 10.
Guda 10. Wace shekara ma kika fara yin fim ma dai tukuna?
2012.
Za a iya cewa kamar yanzu shekara 3 kenan.
Lokacin da na fara da kamar yin kamar ba bari ba, to sai dai yanzu.
Allah ya sa muka faɗo cikin harkar dumu-dumu.
Ana baki jan ragamar fim ne a matsayin yarinyar fim, ko kikan fito a sin ɗaya haka biyu ko ƙawa, ko kuma kikan fito a mataimakiyar jaruma ne?
To gaskiya tunda nake da ni ban taɓa yin irin sin ɗaya sin biyu ba. In dai ban fito ba jaruma, to zan fito ƙawar jaruma.
Gaba ɗaya ma matsayin ma gaba ɗaya ake ɗauka ana baki.
Eh, gaskiya ban taɓa yin irin sin ɗaya sin biyu ba. Ƙara cikin makashin mata, shi ma sakamakon ban zo da wuri ba. Aka ɗauki role ɗina aka ba Nafisa Abdullahi. To shine na yi sin huɗu ne ko biyar.
Kin taɓa yin wasanni irin na kwaikwayo ne a lokacin da kike makaranta ta?
Eh, na yi Hausa Club sosai. Na yi ƙwarya leader, na yi zo na yi zabaya da sauransu dai. Na yi drama sosai a secondary school.
Ki ce dai to ƙwazonki ne yake janyo wannan a ɗauki gaba ɗaya jaruma a baki lokaci guda, ko kuma a'a akwai wani dalili na daban?
To, ba wani abu ba ne ba, kawai dai Allah ya riga ya dubi zuciyata da yadda na zo kuma da yadda na samu karɓuwa. Gaskiya alhamdulillah. Na ji daɗi, na gode ma Allah saboda ban sha wata wuya ba ko wani abu.
Ya zuwa yanzu kin gamsu kin karɓu a wannan masana'anta?
Eh, masha Allah, na karɓu sosai.
Kamfanoni nawa kika shiga kika yi aiki a ciki?
Eh, na yi FKD, na zo na yi Karmatako, na zo na yi kamfanin Stantiri. Isa Abdulmumin.
Eh, Ilyas Abdulmumin.
Ilyas Abdulmumin Tantiri. Wato na zo na yi nan Two Nights Entertainment, kamfanin su Adam Hassan na Gudu. To, wannan shine kamfanin da na fara aiki da su.
To kusan za a ce dai ɗan jigajigan da matsakaita duk kin bi kin zazzagaya tukunna.
Eh, gaskiya alhamdulillah.
Kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
A tana biyan kuɗin sabulu sosai ma.
Ana gamsuwa da irin yadda ake gudanar da aiki da kuma yadda ake mu'amala da sauran jama'a.
Haka ne sosai kam.
To masha Allahu. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar mu da Bilkisu Wada Shema, ɗaya daga cikin fitattun zaratan matasan jarumai mata na cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa da wannan kyakkyawar fuska. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki da fitacciyar jaruma Bilkisu B Shema, wadda aka fi sani da Bishema. A Bilkisu, akwai abin da muke kira kantawaye. Kantawaye al'amari ne da yakan faru mostly ga ku sababbin fuskoki, maza ko mata, ga wanda in ya shigo wannan masana'anta. Menene za a iya cewa kantawayenki da kika ci karo da shi?
To gaskiya, ito ni da gaskiya tunda na shigo wannan kantawan da ake cewa ni ban same shi ba.
Ba ki same shi ba ne ko kuma ba ku haɗu ba ne da shi?
To ba mu haɗu da shi ba. Saboda ba wani abu da zan iya ce ma gashi shine kantawaye na, gaskiya babu.
Da kina mu'amala da masu harkar fina-finai ne kafin ki shigo ko kuma yaya?
Eh, aƙalla na kai shekara 5 ina tare da 'yan cikin harkar. Na daɗe, to na ɗan san abubuwa da dama.
A can ake aiki kin san komai, ke 'yar gida ce.
Gaskiya.
To amma tun wannan lokaci me ya hana ki ƙoƙarin cika wannan buri naki da ke da shi tun kina yarinya?
To ba wani abu ba ne ba, kawai lokaci ne Allah ke bai kawo ba, sai yanzu lokaci yayi. Shine mu kuma muka shigo a dama da mu.
Menene cikakkiyar manufarki ta shigowa? Wani yakan shigo da manufofi daban-daban a ilmantar ko nishaɗantarwa ko faɗakarwa ko neman suna ko a samu kuɗi a cika aljihu a cika jaka. Menene babban maƙasudin manufar Bishema na shigowa wannan masana'anta?
To ni dai babban maƙasudin abin da ya sa na shigo, na shigo ne don in nishaɗantar da kuma in cika burina wanda na daɗe ina jiran Allah ya nuna min lokacin da zan cika shi.
Ki nishaɗantar da jama'a masu kallo.
In nishaɗantar da su saboda abin da nake so ne ko nake ra'ayi.
Yauwa, sai kuma cikar burinki na ganin cewa ki zama fitacciyar jaruma ki cika shi.
Eh, insha Allah. Eh.
Saboda haka ke maganar a aika da saƙonni ko a faɗakar ko a samu kuɗi a zuba a jaka ke ba a gabanki ike ba.
Wannan shine dalilina. Eh, gaskiya na zo ne don in nishaɗantar kuma in faɗakantar.
Ah, yanzu an kin ƙara da faɗakarwa kenan.
Eh.
To kuma rayuwa ta yi a nishaɗantu a faɗakar ba ɗan abin da za a sa aljihu, eh?
To ai dole sai da haka ko? Shi ma an samu abin sa a aljihun, alhamdulillah.
Bayan harkar fina-finai me kike yi a rayuwa tunda dai yanzu kin ɗan jingine karatu?
Eh, ina ɗan business ɗina haka, ina kawo jikuna da laces. Nikan ɗan ba wa mutanen da muke tare da su.
Ka ce dai ƙasar gumar 'yar kasuwa ce.
Eh to gaskiya alhamdulillah, wannan shine abin da nake ciki yanzu dai.
Gidanku gidan malamai ne ko ma'aikata ko 'yan kasuwa?
Gidanmu gaba ɗaya 'yan boko ne.
'Yan boko ne gaba ɗaya. Ta ina kika samu dabarar ƙoƙarin fara saye da siyarwa wanda za ki iya zama za a iya cewa za ki iya dogaro da shi tukunna a halin yanzu?
Eh, to mamana ne ta koya min haka da ta kuma hore ni cewa ko ina harkar fim ya kamata a ce ina wani abu. To ita ce ta fara bani jari, ta fara nuna min cewa ga hanyar da zan yi in samu wani abu ko in kasuwanci. To shine dai na fara a hankali a hankali. Aƙalla yanzu na kai shekara ta biyu kenan. Ina sau kaya, ina saida, ina ba mutane dai haka a hankali.
Shin kina ganin wannan abin da kike wata hanya ce da za ta iya ɓullewa da ke a rayuwa ko kuma a'a kin ɗauki abun ne kina yi na ɗan za a iya cewa zaman wucin gadi haka saboda idan ba fim za ki yi wancan ɗin?
A'a, ita wannan sana'a na san za ta ɓulle da ni mana. Saboda ai business, kasuwanci yana da kyau a ko'ina.
Kasuwancin.
Ko yanzu in zaka duba zaka ga ma a wannan waɗanda ke aikin gwamnati dole sai sun haɗa da business saboda yanayin rayuwa da na yanayin da Najeriya take ciki.
Wane yanayi ƙasar take ciki?
To, ƙasa ba a ce akwai sai da a ce alhamdulillah.
Akwai mata yanzu da suke cikin wani hali. Alal misali babban ma maƙasudin abin da yake damun su yanzu musamman ire-iren tsaranki za a iya cewa harka ce ta shaye-shaye. Ki ga mace ta kai mace amma kuma za ki ga tana ta'ammali da ƙwayoyi wanda rayuwar ta takan lalace ta gurɓace daga ƙarshe. Me kike gani yake janyo mata suke faɗa cikin waɗannan annoba?
To, gaskiya abin da ke jawo mafi akasari mata na faɗa cikin wannan abin maza ne wanda suke tare da su.
To.
Ko kuma wadda ta so ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba.
Sai ta faɗa tana ta'ammali da su.
Sai ta faɗa da kuma mu'amala da ko ƙawayen banza ko waɗanda ba su dace ba. Masu ba da shawarwarin banza da sauransu.
Me ya kamata su yi ko kuma ya ya kamata rayuwar ta kasance idan har akwai kulawa?
To abin da ya kamata sai ki tsaya in dai ke mace ce ko da ma akan namiji ne. An ce duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi tunani ka ga me zai je me zai dawo, me zai faru. To shi yasa ake cewa ko shawara mutum ya baka ka tsaya ka yi tunani shin abin da aka gaya ma gaskiya ne ko wancan abin ya kamata ka yi shi. Ba sai wani ya zanna da kai ko ya ce ma kaza kaza ko ka bar wancan abu ba mai kyau ba ne ba. Saboda ga yanan dai cikin ba dai abin da ba mu gani ba ga mutanenmu. To ya kamata cewa kowa ya riƙa ma kanshi nasiha kayan ai mashi.
Menene matsayinki akan waƙe-waƙe a cikin fina-finai da ake yi na Hausa?
Matsayi.
Kina goyon bayan waƙe-waƙe da raye-raye da ake yi a cikin fina-finai ko kuma a'a kina da ja da ɗan gyara akan al'amuran waƙa?
A'a, ban da wani ja. Sai dai in ce Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ba mu sa'a kawai.
Ke ƙwararriyar mai cashewa ce a cikin fina-finai ko kuma baki taɓa hawa wata waƙa an ga irin rawar da kika taka ba?
Eh to gaskiya ban hau wata waƙa da ni rawar da na taka ba, amma dai in aka duba cikin tabbataccen al'amari da sallamar so, to za a ga irin ni ma rawar da na taka. Kanan 'yan kallo sai su ba wa kansu amsa.
Wai ma'ana kin ƙware ko kina koya?
Eh. To. Alhamdulillah, to duk dai wanda ya san bishi ma ya san bakin gwargwado in dai rawa ce.
Akwai ta.
Masha Allah.
Wannan daidai ne.
Za mu hau za mu yi insha Allah.
To masha Allahu. Waye fitaccen jaruminki?
To fitaccen jarumi na wanda wani jarumi wanda ya wuce Adamu Hassan Nagudu. Mawaƙi kuma jarumi.
A mata kuma fa?
To. A mata ban da wata jaruma wadda ta wuce Hadiza Gabon.
Kina da wani darakto ƙwararre da aikinsa yake burge ki lokacin da kike kallo ko kuma lokacin da kuka yi aiki da shi?
Eh to, akwai Sanusi Oscar wanda ake ce ma Oscar Popotu.
Popotu.
Yeah.
Masha Allahu. Akwai matsaloli da zaki ga yanzu mutane na fama na mutuwar aure. Akwai matsaloli na fyaɗe da ƙananan yara. Akwai matsaloli na rashin aikin yi da rashin dogaro da kai. Akwai matsaloli ga su nan bila adadin, amma za ki ga cewa fina-finan ba su fiye taɓo ire-iren waɗannan matsaloli ba.
Eh.
Ke waɗanne matsaloli kika ga cewa jama'a 'yan kallo suka fi buƙatar cewa masu fim su faɗakar da su a kai?
To gaskiya abin da ya kamata shi fim in zaka, ko in ce su marubuta, ya kamata a riƙa cewa a riƙa taɓo rayuwar yara da kuma irin kamar mutuwar aure da irin fannin ko maza ko 'yan mata haka masu shaye-shaye. Shine ya kamata a ce marubuta suna zama su rubuta, saboda in ɗan kallo ya zanna ya kalla ya ƙaru da wani abu.
Menene babban burin da kike da shi ga wannan masana'anta?
To babban burin da nake da shi, ina son in Allah ya amince man ya lamunce man in kai inda wasu ke tunanin kamar ba zan kai ba. Shine burina a koyaushe.
Akwai wanda suke miki wannan kallon kenan ba za ki je ko ina ba.
Da yawa akwai su, akwai kuma da yawa da na shigo harkar nan na samu karɓuwa, kowa ban samu wata matsala ba gaskiya da mutane.
To su wancan da suke cewa ba ki kai wani guri ba, wani ɗabi'u suka gani tattare da ke suke miki wannan kallon, ko kuma halayya ce da ɗabi'a dai ta ɗan adam?
To ba wani abu ne ba, sai dai kawai ka san shi Malam Bahaushe yadda yake.
Eh, ya yake?
Kamar za a ce mun fiye yi ma junanmu jin zahi. Kai in kana wancan level ɗin to baka son ka ga wani ya zo ya taka ka ya wuce. To shine da zaran ka ga wani ya zo ka tabbata cewa zai wuce ka ko zai kamo ka, to sai abubuwa su dinga shigowa.
Al'amari dai na kishi na Eh, eh.
Na kishi da baƙin ciki shine kawai. Tun mutum na ɓoyewa har ya kai ga ya nuna ma, har mutum ya riƙa wasu maganganu.
To idan ke an nuna miki ko an yi maganganun, kikan mayar ne ko kuma a'a kikan mai da wuƙar ki mai da ita a zuciyarki ki shiru ki fawwala wa Allah, ya kike yi?
Gaskiya ban cika magana ba, duk abin da ka ga na yi magana to an taɓa ni sosai. Ko na ga an ci man mutunci to shine kawai zan magana, amma in dai magana ba ta kara ta karya ba kawai ina sa ido ne in juya.
Su me suke gani kaman barazana a gare su tattare da ke?
Suna ganin cewa kamar ya za a yi da ƙananan shekaru na in zo ina fim ina waye ina waye, kowa dai da yadda zai fassara abin.
Idan ba harkar fim zaki ba, wace sana'a kike tunanin cewa ita ta dace da ke?
To dama dai sana'ar da nake yi, saboda a makaranta da na je na gama primary school na je secondary school science class ne. Mama na malama asibiti ce. To ina da burin cewa in gaje ta koda bayan baranta. Ina da burin yin aikin asibiti. Ina da kuma burin zama jaruma a cikin wannan masana'anta.
Idan an ce burin da kike da shi na zama jaruma, kuma yanzu a cikin ce alhamdulillah ga shi kin ɗau hanya. A cikin 10, 1 zuwa 10, matsayin da kika kai yanzu zai iya kaiwa lamba nawa?
Eh to kamar a ce cikin kashi 10 ne. Na kai kashi 8.
Kin kai 8?
Eh, kaga ai na miƙa.
A saura kaɗan ma kenan ai.
Insha Allahu.
Nan da ba da jimawa ba kenan za a ringa kiran ki tauraro cikin taurari kenan.
Eh gaskiya, insha Allah.
Superstar kenan.
Allah ya amince mana to.
To Allah ya ba da iko.
Haka muke tunani insha Allah.
Masha Allahu. Me kike fi jin ta'ammali da shi na abinci? Me kika fi so na abinci?
Cikin abinci abin da na fi so? Na fi son tuwo.
Tuwo. Tuwo wane iri?
Tuwon semo.
Eh.
Haka da vegetable shine best abincin da nake so.
Ɗan kayayyakin ganye da kike so.
Eh.
Kina ta'ammali da kayan marmari ne haka?
Eh, nakan sha fruit salad. Shine best abin da nake sha.
Gamayyarsu kenan gaba ɗaya?
Eh.
Ko kuma a'a kikan ware wani abu daban kice wani kan nake so?
A'a, na fi dai shan kankana,
Eh.
abarba, apple, sai Orange sai banana shikenan, lemu da ayaba.
Eh. A to za a iya cewa gamayyar su kenan gaba Yanayin sutura, kina ta'ammali da atamfa ne ko lesi ko yadika da sauran, sannan kuma wace kala kika fi so?
Eh, gamai gaba ɗaya, eh. Gaskiya ni dai tunda na taso na fi son atamfa.
Atamfa.
Saboda ita muka gada tun kakannin kakanni. To gaskiya na fi son atamfa.
Zamani kuma yanzu ya zo da abubuwa da yawa, amma duk ba ku karɓe su ba kenan.
A'a, ba mu karɓe su ba. To ai sai ana yi ana ɗan haɗawa.
Kikan ɗan Gauraya kaɗan ko kuma ya?
Eh, nakan ɗan gauraya gaskiya sosai.
Kina ta'ammali da ƙananan kaya fiye da na gargajiyan na al'ada ko kuma a wanne ne ya rinjayi wani?
Eh, gaskiya na fi sa kayanmu na al'ada wanda muka gada kan ƙananan kaya.
Menene saƙonki ga masoyanki?
To ba abin da zan ce wa masoyana sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya bani ikon, ko in ce Allah ya bamu ikon kyautatawa juna.
Wane fim ne naki yake kan hanya gadan-gadan fitowa wanda masu kallo masoyanki za su yi tsammanin sa?
Shine Sallamar So.
Sallamar So daga kamfanin
Wannan FKD Production.
FKD Production, kamfanin Ali Nuhu kenan.
Ali Nuhu, eh.
Waye jarumin a ciki?
Jarumin shine Sadiq.
Sadiq Sani Sadiq.
Sadiq Sani Sadiq, eh.
Ke ce kuma jarumar?
Eh.
Baya wannan fim ɗin ma kun cashe matuƙa yadda ya kamata ko? An samu wani ƙaton lambu kun cashe kun yi rawa.
Eh, gaskiya mun cashe a Minjibir ba.
A masha Allah, kuma cashewar ta yi daɗi, ta zo a daidai gaba ne ko kuma a'a kamar haɓo ta zo muku?
A'a, ta zo daidai yadda ake santa.
An doka soyayya ne matuƙa yadda aka abin nan ko an ɗan samu ɗan akasi?
Eh, an doka soyayya amma an samu akasi.
An samu akasi.
Eh.
Masha Allah. Bilkisu, mun gode.
To shikenan, na gode. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan Arewa 24 da ma'aikatan cikinta, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin summa Amin, Allah ya datar da mu.
Allah ya sa kuma mu dace.
Superstar.
Amin ya Allah.
Masu kallo, kun ji yadda hiranmu ta kasance da superstar Bilkisu Shema, wanda nan ba jima ba muna sa ran haka insha Allahu. Mu je zuwa zaure na gaba.
Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. Yana ɗaya daga cikin nasarorin da wannan masana'anta tamu ta Kannywood take samu wajen bijiro muku da wasu ƙayatattun shirye-shirye waɗanda suka yi tasiri a gare ku. Wannan yake nuni da cewa lallai masana'antar tamu ta yi tarin fasihan mutane waɗanda suka haɗar da marubuta labari, tsarawa, ba da umarni, shiryawa, ɗaukar hoto, ɗaukar sauti, haɗa hoto, kai har ta da masu shafa hoda waɗanda ake kira da masu yin kwalliya ba a bar su a baya ba wajen ba da gudumawarsu. A cikin wannan sati shirin namu ya gangara da gudu zuwa masana'antar mu ta Kannywood, inda ya tuntuɓe da wani gagarumin shiri wanda ya zo daga kamfanin M Production. Kamfanin M Production yana ɗauke da wani gawurtaccen shirinsa wanda yake wa lakabi da Kurman Kallo. Shirin Kurman Kallo shiri ne da yake kunshe da wani salon labarinsa, a inda za mu ga lallai sirkai idan ba su kare mutuncinsu ba za su ga cin mutunci a wajen mazajen 'ya'yansu. A cikin wannan sati jaruman da suka fito suka taka muhimmiyar rawar gani ya haɗar da Ali Nuhu, Halima Atete, Aisha Ɗan Kano da dai sauransu. Wannan shirin na Kurman Kallo ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen gawurtaccen jarumin nan, wato Baballe Hayatu. Baballe Hayatu shi ma gashi ya zamo mai shiryawa a cikin wannan shiri. A yayin da Hassan Giggs ya ba da umarnin wannan shiri na Kurman Kallo. Shirin Kurman Kallo shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ba za ki sha ba. Zulai.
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 La ha'ila.
Mahaifiyata na kira da sunanta?
So ake a haɗa mu da kai.
Ba maganar haɗi tsakanina da ke, Zulai.
Tab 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 tab.
Dan Allah da Annabi kai haƙuri. Ni ban aikata maka wannan abu da wani manufa ba ne.
Daina ba shi haƙuri. Yadda yake sirikin zamani ya haɗu da sirikar zamani.
Dan girman Allah, ki haƙuri ki sanya zuciyarki.
Ka gode wa Allah, ranka ne kawai yake kuna. Akan sabakin kishi sauran kirisin mutu.
Sai me? And so what?
Ta ya hankali na sai kwanta. Bayan bana tare da farin ciki. Aminu shine rayuwata.
Shi ne jin daɗi, shi ne garkuwa.
Shi ne zai kare hakkina a matsayin matar shi, shi ne adali da zan iya zama da shi a matsayina na matar shi.
Ki daina faɗan haka, ya kamata ki cire duk wani waswasi da yake cikin zuciyarki.
Ni kake gaya wannan mugayen kalaman?
Kullum burinta a yi abin da ba shi kenan ba.
Likita, wallahi da hankali na.
Kurman allo, kurman allo, kurman allo.
Daga shirin da ya zo mana a na 10 muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 9. Shirin da ya zo mana a na 9 shiri ne da yake ɗauke da wani salon labari wanda yake nuni da cewa lallai soyayya ba ta ga babba, ba ta ga yaro, ba ta ga yarinya, ba ta ga tsoho, ba ta ga tsohuwa. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin nan, wato Abdul Ahmad. Fasihin mai ba da umarni wato Sadiq M Mafiya shine ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Mata Ko Ya. Shirin Mata Ko Ya shiri ne da ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment kamfani ne da yake kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa.
Amarya ba kya laifi, musamman idan amaryar mu'azzam ce.
Me kake kallo na kaman baka san ni ba?
Yau kin zama mallaki na ta wani ɓangaren kuma. Na kasa gano wautar mutumin da zai mallaki mace mai ni'ima, mai rahama, mai sa'a irin ki kuma ya sake ta.
Bai san so ba ne, kuma bai san macen da take ɗauke da ingantattun abubuwa irin wannan ba.
Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya da kuma riƙon amana wanda bata gaza kamar taki ta ƙaramar yarinya ba.
Ni da abin da nake so a yau na more amarci.
Ka ƙaurace abincina, gadona, ba ka fira da ni, kullum cikin baƙin ciki nake.
Mata ko ya.
Ka san wani abu baba? Ina da cikin ɗana, ɗanka, jikanka. Zan yi ƙoƙari ya rayu, ya girma, ya san yadda kuka yi amfani da rayuwata da tasa don son zuciyarku. Lallai haka labarin yake, ba mafarki nake ba, ba fim nake kallo ba, sannan kuma ba littafi nake karantawa ba. A kaina ya faru.
Mata ko ya.
Yana ɗaya daga cikin nasarar da wani babban kamfani ya samu wajen kawo mana wani ƙayataccen shirin sa wanda yake wa lakabi da Mazan Fama. Shirin Mazan Fama shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda yake wa lakabi da Mai Gadon Zinar Production. Kamfanin Mai Gadon Zinar Production kamfani ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai wanda suka yi shuhura a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood irin su Abba El Mustapha, Rabi'u Rikadawa, Maryam Gidado, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani gagarumin shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin nan wato Nazir Dan Hajiya. Gawurtaccen mai ba da umarni Kamal S Alkali shine ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Mazan Fama. Shirin Mazan Fama shiri ne da yake ɗauke da wani irin salo a inda za mu ga wata fitacciyar jaruma wato Maryam Gidado tana da fuska iri biyu, a inda za mu ga salo irin na yaudara, ha'inci, zamba shine take aikatawa a cikin wannan shiri na Mazan Fama. Shirin Mazan Fama shiri ne da ya nasara ya zo mana a na 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Amarya mai daɗin suna.
Wai kai baka san wasa ba ne?
Wasa. Ashe ke azzaluma ce, ke kin san kina da aure can wani wurin kika sa na watsar da komai, na ɗauki al'amuran, na ɗauki rayuwata, na danƙa miki, na ɗauki dukkanin dukiyata, na danƙa miki so ba.
Saboda ina son ka?
Sai kika so ni da munafunci?
Ba munafunci ba ne.
Ha'inci ne?
Shi ma ba shi ba ne.
Ok, cin amana ne kenan. Macuciya, azzalima mara imani.
Amma dai kun san ba komai mutum yake samu ba.
Ban gane ba.
Idanuna ba su yadda akwai mata a duniya ba sai ke soyi ba. Kunnuwana ba sa sauraron wani furci na wata mace in ba kalamanki ba soyi ba.
Maza suna da rayuwar da take bani mamaki.
Sai su faɗi magana amma ba haka take a zuciyarsu ba, kuma kai tsaye.
Ina son ki kuma da ke kaɗai zan zauna.
Ni dai kawai fata na don Allah ka riƙe ni amana.
Mazan fama.
Daga shirin da ya zo mana a na takwas muna ɗauke da wani gawurtaccen labari wanda ya zo mana a na bakwai. Shirin da ya zo mana a na bakwai shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Rabi'u the King. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Galaba. Shirin Galaba shiri ne da ya zo daga kamfanin Intisar Production. Kamfanin yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Fati Macijiya, Sha'aibu Lawan Kumurci, Tahir Fagge da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya a cikin wannan shiri na Galaba, a inda za mu ga lallai karin magana na da Hausawa suke yi na cewa faɗuwar gaba asarar namiji abin gaske ne. Amma a cikin wannan shiri gashi mace ma ta nuna cewa lallai abin haka yake, ita ma faɗuwar gaba asarar mata ne. Wannan shiri na Galaba shi ne da yau dace nasara ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Kai Garba Gaba, ka rage sautinka, in ba haka ba ko motsi ma ba za ka yi.
Ka san da wanda kake magana kuwa?
Ko ba Garba Gaba ne sunanka ba, ƙaramin mutum da siffan manya wanda ya ɗauki rayukan mutane kamar ranki ya shi. To gana a gabanka, zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka. In ka isa ka tsere.
Ƙarya kake yi! Ni ne daidai da kai ba mai.
Zan yi mutuwa irin wacce mazaje suke. Haka babana sha gaya min, tarihi na ba zai taɓa bushewa.
Mutanen Kware da Baka sun manta ne lokacin da suka kashe ɗan uwana Jibo.
Sai da na kashe ta. Dama an ce muku dabbobi ne. Na yi ƙoƙarin tserar da ku daga azabata, ashe kwanan ku ya ƙare.
Galaba.
Idan mutum ɗaya suka kashe, a kashe mutum ɗaya. Idan biyu suka kashe, a kashe.
Idan ka ƙara shiga cikin lamarina, sai na salwantar da rayuwarka. Kuma sai na yi galaba a kanka.
Galaba.
Ainau Adi, Yakubu Muhammad, Musa Mai Sana'a fitattun jarumai ne da suka yi suna a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A cikin wannan sati waɗannan fitattun jaruman sun fito a cikin wani gagarumin shiri wanda ake wa lakabi da Hawayena. Shirin Hawayena shiri ne da ya zo daga kamfanin AA Investment. Kamfanin AA shi ma kamfani ne da yake kawo mana wasu ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke da wannan labari nasa na Hawaye Na, inda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Fasihin mai ba da umarni wato Aminu S Bono shi ne ya samu damar ba da umarnin wannan shiri na Hawaye Na. Shirin Hawaye Na shiri ne da ya samu nasara ya dace ya zo mana ana shida a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ashe Hajiya har yanzu da sauranki. Wallahi na ɗauka kin kwan biyu.
Da Allah yi mana shiru. Ana tsufa da soyayya ne?
Ai haka ne, kura da shan kishi, gabdi da kwashe kuɗi.
Na ce maka idan kana min magana ka daina zazzaro a harshe, sai ka ce tsohon maye.
Eh, wannan harshe da kika gani Hajiya aka haife ni. Kuma manya abin da suka gaya min rashin gashin baki ne da ba mun ba. To
Ko baka ma je makarantar kukun ba ne?
Wallahi hankali na yana kan mata. Shine da naje ni kin san ni ba ni da wata ƙwaƙwalwa he mata.
Ba a zagi Rabi'atu. Idan an zagi Rabi'atu mari nake. Idan aka kuma zagi Rabi'atu hukunci nake ɗauka wanda ya fi mari. Na faɗa soyayya. Na faɗa da san Rabi'atu. Kuma dukkan mutumin da zai min katanga tsakanin da Rabi'atu wallahi sai na kashe shi ko shi waye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hawaye Na, nemi naka kasuwa fakat.
Shirin da ya samu dace ya zo mana a na biyar shiri ne da zo da kamfanin G-Top Media. Kamfanin G-Top Media su ma yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne su ma a cikin wannan gagarumin shiri wanda ake wa lakabi da Jarumta. Shirin Jarumta shiri ne da ya samu shi ma kyakkyawan shiri da wajen mashirin shirin nan wato Nazir Dan Hajiya. Aminu Sera shi ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin na Jarumta shiri ne da ya dace nasara zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Duk lokacin da ka kalla Haidar, ka Ce Allah ya masa albarka, sai in ji zuciyata ta kumbura, ba na jin daɗi ko kaɗan.
Wato kai yanzu kana ganin haka shine mafi alheri a gurinka?
Anya a cikin danginku babu wani gagarumin fitinanne wanda yaron nan ya biyo?
Wallahi ba na ki amincewa da batun da ka zo da shi ba ne. Ka san inda ɗa yake a wajen mahaifiyarsa. Wallahi ji nake kamar rabin ciki na zaka yanka.
Jarumta.
Idan ta tashi ta nemi ganin jaririyar, sai a ɗauko gawan a nuna mata kafin a binne.
A'a, ina so wannan ya zama sirri har abada.
Amma ba zai hana ni faɗan abin da ake ƙuntata min a kai ba.
Saboda me zai dame ni? Akan Allah ya yi wa ɗansu dukiya?
Na gaji da riƙe kwannan ina lailaya shi, wanda na fasa shi ya fashe kowa ya san halin da ake.
Kaga Haidar, kama da wani bata wane.
Wallahi sai na faɗa. Nasir, idan ya so ka sake ni, na tabbata Allah ba zai kama ni da laifi ba. Duk zafin talaucin ne ya saki hauka.
Ko da san mutu akan gadon nan, dan Allah kar ki furta magana da kike so ki furta.
Jarumta. Shirin da ya zo mana a na huɗu shiri ne da ya zo daga kamfanin IAI Entertainment. Kamfanin IAI Entertainment shi ma kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Isa A. Isa, Rahama Sadau, Baban Chinedu, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya a cikin wani gagarumin shiri ne wanda ake lakabi da Gidan Farko. Shirin Gidan Farko shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin nan, gashi kuma fitaccen jarumi wato Isa A. Isa, a yayin da AGM Bashir ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shiri na Gidan Farko shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana ana huɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
To bari in biya maka, idan kai shagiya ne, ni shagiya ne. In kai dan iska ne, ni ma dan iska ne. In kai dan tukuma banki ne, ni ma dan kutuma banki ne. Nan gida za zuwa shagiya nan bai hana ba. A ji a sha ƙwaya nan gidan bai hana ba.
Where my baby, where she comes second. This one a new dance. We call am second. Open your legs. One hand.
Kin san wannan?
Na san shi. Tsohon mazinaci ne fasiki, na san shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma domin ta duba irin cin mutunci da zalunci da wannan bawan Allah ya aikata wa wannan baiwa Allah.
Malama Amina, waɗannan su ne wanda suka haike miki?
Gidan Farko shine na farko ga masu kallon fina-finan farko.
An ce rigar 'yanci siyasa, amma wata siyasar ta kasu gida-gida. Wasu suna nuna ra'ayi da bambanci tsakanin mabambanta addini guda biyu ko kuma yaruka. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ake zub da jini a cikinsa. Lallai siyasa ta shiga cikin wannan garin.
Salamu alaikum. Hello. A lokacin da ka yi fakin motarka a gurin, baka ga wani ko wata wanda baka yarda da shi ba?
Ba wanda na gani.
Ba ta taɓa baka labarin wani wanda yake kawo muku wani ƙalubale a cikin soyayyarku ba?
Yaushe ma na dawo ƙasar? Shekara ta 5 bana Najeriya. Wa na ɗaura dangantaka da shi har da zan samu maki?
No. Wannan ba irin kesin da muna ganin bakin zaren ba ne za mu bari ya kubce. Dole ne ka fito ka yi mana bayani domin mu san yadda za mu yi mu kama waɗanda suke aikata wannan ta'addancin. Kai bari ma in gaya maka, haƙiƙanin gaskiya ne a tsarin aiki na kamata ne a rasta. Rana dubu ita ce ta ɓarawo, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya.
Me muka yi maka? Me ya zafi haka?
Wannan burin kunya ne. Ni da ka gani ina tabbatar maka da cewa ban da hakkin kowa a kaina.
Adam A. Zango, Aisha Aliyu, Hadiza Muhammad, Sadiq Sani Sadiq. Kai jarumai ne da suka daɗe suna ƙayatar da mu a cikin wannan masana'anta tamu. A cikin wannan sati jaruman sun fito sun taka wani muhimmiyar rawar gani a cikin wani gagarumin shiri wanda ya zo daga kamfanin Kabugawa Films Production.
Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Muktar Young Boy. Shirin Jamila shiri ne da yake ɗauke da wani turka-turka irin na zaman aure a cikinsa, wanda warware shi sai mun kalli cikin shirin. Shirin Jamila shiri ne da ya samu kyakkyawan ba da umarni daga wajen gagarumin mai ba da umarnin nan, wato Algumzak. Shirin Jamila shiri ne da yau dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan sati.
Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki faɗa musu gaskiya.
Jamila, Jamila.
Daga shirin da ya zo mana a na biyu, wanda muke wa lakabi da Jamila, wanda ya zo daga kamfanin Kabuga Films Production, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na ɗaya. Shirin da ya zo mana a na ɗaya shiri ne da yake ɗauke da wani salon labari wanda yake nuni da cewa duk ƙasar da ta kasance tana ɗauke da wani irin yanayi na yunwa, tashin hankali, babakere da handama akan dukiyar talakawa, lallai wannan ƙasar ta kasance a cikin hali na ƙaƙanikayi. Amma idan yanayi ya zo irin na guguwar sauyi, shugabanni na gari suka zo suka karɓi wannan jagorancin ƙasar, lallai ƙasar za ta kasance cikin yanayi na jin daɗi. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani salon labari wanda yake nuni da cewa duk ɗan ƙasa na gari yana da haƙƙi ya tashi ya ƙara haƙƙin ƙasarsa. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa UK Entertainment. Kamfanin UK Entertainment, idan ban manta ba, kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana wasu ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin ya zo mana da wasu fitattun jarumai irin su Zahraddeen Sani, Rabi'u Rikadawa, Tijjani Faraga, Ali Nuhu, Jamila na Gudu, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani gagarumin shiri wanda ake wa lakabi da Ƙasata. Shirin Ƙasata shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Umar UK. A yayin da gwarzon namiji ƙwararre fasihin mai ba da umarni, wato Yasin Awwal, ya samu damar ba da umarnin wannan shiri na Ƙasata. Shirin Ƙasata shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Ba a samun mulki a ƙasar nan tamu sai an manta da Allah, an cire imani, an cire tausayi. A shirye nake in kashe biliyoyin kuɗi da mutane komai yawansu.
Kan wannan neman mulki, ni a wajena in kashe mutum 1000 ba wani abu ba ne ba.
Daɗin gwamnati a hannun kenan. So nake wancan ɓangaren a hana su zaman lafiya, a jefa gaba a tsakanin da yake suna da ƙabilu da yawa, a ƙirƙiri wata hanya da za su dinga faɗa da junansu, zubar da jininsu yadda hankulansu gaba ɗaya zai tashi, su rikice, su gigice har a yi zaɓe sannan su ankara. In ya so daga baya sai a sarara musu.
Babu abin da zai hana ni tsayawa takara, kuma insha Allah sai na yi nasara.
Manyan ƙasar nan babu Allah a cikin zuciyarsu ko kaɗan.
Ya nake ganin hawaye a idanun soja?
Muhimmin abin da yake ƙoƙarin faruwa shine yajin aikin likitoci. Ba ni da buƙatar zama da su.
Baba, ka manta likitoci suna yajin aiki ne?
Yajin aiki? Kai, wani gwamnati ta. Allah wajen ran ƙasar nan ruwan sha ya gagara talaka.
Ai ruwa a garin nan namu ya fi zuma tsada.
Gona ta ba ta ba da abin da ake ci gidan. Ƙasata.
Da shirin ƙasata wanda ya dace nasara ya zo mana a ɗaya muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu goma na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa kafin in koma in sada ku ga Aminu Sharif, sai mun yi godiya zuwa ga masoyanmu wanda suke kawo mana ƙorafe-ƙorafe, shawarwari da kuma gaisuwa na bangajiya. Aminu Sharif, gare ka.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako, a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'asalam.